Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama siffarsa wato al'afuwa wal karam, al'afuwa wal karam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma'abocin yi wa al'umma afuwa ne. Afuwan nan mafi ƙarfi ta abin da aka yi masa ana sani. Dama idan ka yi abu ba ka sani ba, ba tare da ka sani ba, wannan ai ba ma wani abu ba ne. Amma a yi maka abu ana sani, ka yi afuwa a kansa, to wannan ina baka girma da daraja a gurin Allah, kuma siffa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Afuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama yastirul uyub wala yafdahu ahadan. Idan kai wa Annabi laifi, gashi kayi masa laifin, kawai sai ya yi maka afuwa. Yayin da ya yi maka afuwa ya yafe maka, to kuma ba zai bayyanar da shi ga al'umma ba. Wannan abin ya gama da shi, zai ma manta da cewa kawai ya yi maka afuwan nan. In ka bibiyi afuwar da ka yi da kwakwazo, to zai zama ba afuwar ba ce. Da haka in har ka yi wa mutum afuwa akan dukkan al'amura, to ka yi haƙuri ka tabbatar wa Allah cewa ka yi masa afuwar, bi ma'ana ba za ka dinga tozarta shi a cikin mutane ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ina da siffa ta haya'u. In aka ce haya'u shine kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da tsananin kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kana ashaddun nasa haya'an. Annabi shine mafi duk inda zaka ce kai wani ina da matuƙar jin kunya, wani ina da matuƙar jin kunya, to Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi girma da girman daraja akan wannan kunya. Allah ka sanya mu mu zama ma'abota jin kunya.